Da ya hita daga ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da ba wani sha'ani da yake shagaltar da shi daga wani sha'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ba irin halitta na ba, cewa idan wani sha'ani ya sha makai kamanta da wani sha'ani. Shi Allah subhanahu wa ta'ala la yashghiluhu sha'anun an sha'ani, wani sha'ani ba ya shagaltar da Ubangiji dan wani sha'ani. Wannan da hankula ba su isa su iya misalta Ubangiji ba duk yadda suke zo kai matuƙa a wajen tafkiri. Allah subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yana da sunaye kyakkyawa wanda yake da siffofi maɗaukaka. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya daidaita akan al'arshi, duk abin da yake sama ko kuma ƙasa nashi na mallakar Allah subhanahu wa ta'ala na bayi ne na halitta ta yi. Abin da duk yake sama da abin da yake ƙasa da abin da yake tsakanin sama da ƙasa da abin da yake ƙarƙashin ƙasa, kowane irin abu halittar Allah na maɗaukakin sarki. Wannan da ko ka yi magana a bayyane ko ka yi ta asirce, Allah subhanahu ta'ala ya san duk abin da bayi sun ka ambata a bayyane, ya san abin da suka aiwatar a ɓoye asirce. Abin da ma yahi, ‘yan akwai abin da ma yahi zama sirri ɓoyewa, Allah subhanahu ta'ala ya sani a baya. Wannan da ake siffanta shi da dukkanin abin da ya siffanta kai ne da shiya. Allah subhanahu ta'ala ana siffanta shi da duk abin da ya siffanta kai ne da shiya a cikin Alƙur'ani, a cikin littafin shi mai girma. Sannan ana siffanta Allah subhanahu ta'ala da abin da ya siffantu da shi a bisa ga halshen annabin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya ku bayan Allah, kamar da kuka ji kalmomin wannan mukaddima, wannan huɗuba tana ɗan tsokaci a bisa ga sha'anin akida. Don ku an wayi gari a yau al'umma tana tasahuli ƙwaran gaske dangane da abin da shahi akida. Akwai wasa ƙwaran gaske a wajen al'ummarmu wajen tarsihin aƙida a cikin zukatanmu da zukatan ‘ya'yanmu da kuma sauran iyalanmu. Wannan aƙida manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko kuma dukkanin manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko a duniya, awwalan abin da za su fara tabbatarwa a cikin al'ummominsu shine su ga wannan aƙida ta al'umma ta gyaru. A lokutan da suka wuce, za ga ahli sunna masha Allah suna ƙoƙari a wajen a bincike ko kuma ɗabbaka duk abin da aka ce wannan abin yana iya kawo illa ko damage ga tauhidinsu ko aƙidarsu, za ga suna ƙoƙarin guji mishi. Duk abin da za a ce shirka na ko abin da ya kama da ita, za a ga suna ƙoƙarin guji ma abin matuƙar gujewa. Amma a yau an waye gari mutane suna da wato sako-sako ƙwaran gaske gami da abin da shahi ita wannan aƙida, tun daga kansu ballantana 'ya'yansu ballantana matayensu. An waye gari kamar kowa ma yana aiwatar da abin da ya ga dama. Wayannan aƙida idan ba mu tashi muka inganta ta ba da kawunanmu da kuma ka dasa ta a cikin 'ya'yanmu da sauran waɗanda muke suke ƙarƙashinmu, kada mu ɗauka cewa aibi damejin da muka sani a da ba zai iya dawowa a cikin al'umma ba idan aka ƙyale aka yi ko oho da karantar da aƙida a cikin al'umma. Mun ga da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo a hadisan cewa manzon Allah yakan, watan abin da yake nuna annabi ya himmantu hatta ƙananan yara, yakan yi ƙoƙari don a koya mana mu ma mu bi irin waɗannan hanyoyi wajen dasa aƙida mai kyau a cikin ‘ya'yanmu da kuma sauran waɗanda muke suke ƙarƙashinmu. Kamar yadda ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma Abdullahi bin Abbas ko dan Mas'ud cewa, ya gulam, inni u'allimuka kalimatin, ihfazillaha yahfazuka, ihfazillaha tajidhu amamak. A ƙarshe ke ce, wa'alam anna al'ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Dai sauran abin da wannan hadisi ke ɗauke da shi, kaga ya gulamu ya ce, ya kai yaro, wannan yaro ƙaramin yaro annabi yake watan karantarwa wa'annan manganu, ya sanar da shi ka sani, ka tsare watan shari'a, dokokin Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya kula da kai, ya tsare ka, da sauran abin da ma'anar wannan kalima take, kalmomi suke ɗauka. A ƙarshe ke nuna mini cewa a duk al'umma gabaki ɗaya a duniya da za su tattaru su amfana maka wani abu, ka sani ba ta amfana maka komi sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta shi akan ka. Haka ma da al'umma za su tattaru su cutar da kai da wani abu, a ce ba su isa su cutar da kai ba sai in da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta a kanka. Wannan ana koya ma wannan yaron watan tauhidi na rububiyya misali, cewa ka yadda duk abin da ya same ka sai ba abin da zai samu ka sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kaddara maka shi. Ya ku yan uwa, da yawa kawai da ambata an samu watan sassauci ƙwarar gaske gami da sha'anin aqida a cikin al'ummar mu a yau. Za a ga da yawan mu da muke ambaton kanmu ahli sunna, to da yawan su kusukan ahli sunna din an waye gari ba su san menene ma aqida ta ahli sunna ba, ballantana ƴaƴansu. Illa kawai wannan muna jingina kawunan mu dai ga wannan suna, amma kuma za ka ga da yawan mu ba su ma san menene aqida ta ahli sunna ba, san ballantana su sanar da ƴaƴansu. Wannan kuma laihina da ya shahi iyaye da sauran malamai da suke karantarwa a cikin makarantun ne da sauransu. Ku sani ya ku bayan Allah, bincike na ahli sunna dangane da abin shahi aqida ya shahi wasu abubuwa. Abu na farko su ne arkanul imani guda shidda ɗin nan, shine imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, littafan Allah, manzanni, ranar lahira, imani da kaddara ta alkhairi ko kuma ta sharri. Wannan su ne rukunan imani guda shidda da malaman aqida suka matsa ma wajen bayani akan wa'annan. Na ɗaya, menene imani da Allah subhanahu wa ta'ala? Imani da Allah subhanahu wa ta'ala ya kumshi abubuwa da dama. Ba abin da zai tabbata muna wannan sai yawan bincike, zuwa makaranta, sauran malamai da sauransu. In mun himmantu, tuna ce awwalu ma yajibu 'alal mukallafi tasihu imanihi. A farkon wajibi akan duk wanda yake baligi mai hankali ya ga cewa imanin shi ya gyaru, ya kyautatu. Da haka mu yi ƙoƙari mu binciki menene imani da Allah. Imani da Allah ko ne ambata yana ya ƙunshi abubuwa da dama. Abu na farko ne ka san dai akwai shi Allah subhanahu ta'ala da ya halicce ka, ya halicce kowa da komi a duniyar nan. Abu na biyu, kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala babu wani abin bauta sama da ƙasa a duniya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku, kasancewa lalle shi Allah subhanahu wa ta'ala yana da wasu siffofi da ake siffanta shi da su, sannan kuma akwai abubuwan da ba a siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Allah yana da sunaye, sunaye da siffofi da ake jingina ma Allah shine abin da ya tabbata Alƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wayannan za a tabbata ma Allah suwa, kuma tabbata wadda a ta koru, babu ta'atili a ciki, babu tashbihi, babu tamthili, babu takayifi da sauran abubuwan da malaman tauhidi suke bayani akan shi. Duk siffar da aka ce ta tabbata Alƙur'ani ko a sunna, kawai za ka yi imani da ita. Sannan ka ba Allah subhanahu wa ta'ala ayyuka ne da shi kaɗai yake ɓanta da suwa, kamar halittawa, azurtawa, kashewa, rayawa da sauransu. Wa'annan gabaki ɗaya mu tsarkake Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala da wa'annan abubuwan da sauran abin da ke kumshe a cikin cewa ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ma imani da mala'iku. Imani da mala'iku, ka san dai Allah subhanahu wa ta'ala yana da wasu bayi da ya halitta, mala'iku sunansu ana cewa mala'iku. Wa'annan mala'iku adadinsu Allah kaɗai ya sani. Mala'ikun nan imani da tunda Ƙur'ani ya tabbatar da su, sunnan manzon Allah ta tabbatar da su, to tabbatar da imani akan su wannan akida ta tauhidi nan. Sannan ba sa ma Allah abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su suna aiwatarwa, da sauran abubuwan da malamai suke yin bayani dangane da abin da shahi imani da mala'iku. Imani da manzanni ya kumshi ka san Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni. Manzannin nan bayan Allah na, ke zama imanin ka da so babu guluwi a ciki. Bayan Allah na, bayi na da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su, ya ba su manzanci, ya kuma kiyaye su da wasu abubuwan su ba su sa'a ma Allah, ba irin muna ba, ba su sa'a ma Allah, ma'asumaina wa'annan bayi. Sannan kuma ka yadda kowane irin manzo mai gaskiya na, mai amana na, ba wani manzo da za ke siffantawa da ƙarya ko khiyana. Ka yadda dukkanin manzannin nan su iyar da manzanci kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su. Ka yarda manzanni ba su da haƙƙin bauta ko mithqala dharratin, ba a bauta musu, su bayi na kawai ne ambata. Wannan shi ma babi na bai faɗin gaske, ba abin da zai sa mu san wannan, dole sai mun binciki malamai ko kuma makaranta domin mu karanci wayannan akidodi namu ya ku bayan Allah. Sannan da imani da ranar lahira, ita ma haka imani da ranar lahira, ka san lalle a kwana a tashi ɗin nan akwai wata rana za ta zo, yar ce rana ta ƙarshe, daga gare ta wannan rayuwa ta duniya ta riga ta ƙare, za a sake wata rayuwa. Ka yadda za a tashi bayan an mutu, ka yadda za a yi hisabi, za a yi ma, akwai wuta, akwai aljanna, akwai sirati, akwai duk wayannan abubuwa da aka ba labari a lahira, duk kai imani da su, ka yadda ka amince, ka dasa ma 'ya'yanka wayannan abubuwan da kuma sauran iyalanka. Da imani da kaddara, kaddara nan ta alkhairi ko akasin alkhairi, duk abin da ya samu ka ɗauka ka tabbata cewa i wannan muƙaddari daga wajen Ubangiji. Dama shi Allah ya riga ya kaddara sha'anin rayuwarka gabaki ɗaya tun kamin ka shigo duniya, an riga an kaddara duk abin da zai same ka a duniya. Wallan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da zai same mu sai abin da dama Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta shi akan mu. Ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kowannen ku akan tara halitta shi yana cikin cikin mahaifiyar shi. Bayan ya wata 4 Allah zai sa mala'ika a rubuta duk sha'anin rayuwar shi, shine bi katabi rizqihi, ko a rubuta arzikin shi, wa amalihi, a rubuta aikin shi, wa ajalihi, a rubuta a lokaci ne kwana nawa zai yi duniya, awa nawa zai shi, shekara nawa, duk za a rubuta. A rubuta shaqina ko sa'id, duk sai a rubuta gabaki ɗaya. Ya ku yan uwa, bayan ahli sunna waton sun yi sharhi ko sun yi bayani Gami da waɗannan arkan guda shidda, ba su kaɗai ba, sukan biyo da bayanin wasu abubuwa waɗanda gabaki ɗaya sanin waɗannan yana da muhimmanci ga kowane irin ahli sunna, domin su ne suke mayyaze shi tsakanin shi da wasu da ba shi ba. Malaman akida sun himmantu da yin bayanin waɗannan abubuwan, duk da a asali waɗannan abubuwa su kuma ba su cikin masail na itika na akida, amma kuma an shigar da su a cikin mas'ala ta akida saboda buƙata ta nuna dole sai an samu hakan ga. Wasu na su wa'annan abubuwan da sukan taho, idan mutum ya siffanta rasuwa sai ya ruguza aqida shi, sai ya lalata aqida ta musulmi, aqida ta da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar shi akan ta. Ahli sunna sukan yi bayani wayannan abubuwa saboda a samu ka mayyaze, ka bambanta da waɗanda suka saba ma wannan tahiya, waɗanda sun rana sun karkace, waɗanda suna cikin bata, masu bid'a, kamar magana dangane da sahabbai. A bincika menene aqidar ka kai ahli sunna game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sahabban manzon Allah su ma wasu bayi na da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su a cikin al'umma, ya haɗa su, ya azurta su da sahabbantaka ga manzon shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kai da sahabbai suna saba ma Allah, suna da haƙƙi akan kan, menene haƙƙin su akan kan? Ka dinga neman yarda Allah, ka dinga yi musu addu'a, ka dinga ya zo a Qur'ani a ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Irin wa'annan haƙoƙi da suke akan ka ga sahabban nan, ka san irin wa'annan. Ahli sunna sukan yi bayanai dangane da menene, wane ne sahabi, dan ka san shi, san saboda wasu suna ƙoƙarin bata wasu daga ciki. Shi za a yi maka ta'arifi ka fara sanin wane ne ma aka ce ma sahabi, sannan ki sahabi yana so am Allah ko bai so am Allah, sannan shi menene, wani irin haƙoƙi suke akan kan. Masani sahabi shine wanda ya rayu da manzon Allah, ma'ana a zamanin shi ya rayu da manzon Allah, ya yi imani da annabi, ma'ana mallakiyan nabiyya, ya gamo da annabi Muhammad, wa amana bihi, ya yi imani da manzon Allah, wa ma ja'a bihi, da abin duk manzon Allah ya taho da shi na shari'a, ya yi imani da shi, kuma wa mata ala zalika, Allah ya amshi rayuwa ta shi na da wannan aqida shari'a imani. To wannan shikenan sahabi nan. Sannan sukan yi bayanai a bisa ga abin da shahi a ummahatil mu'minin, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin su, menene matsayin su a gare ka? Sukan yi bayanin haƙoƙin matan annabi ga dukkanin al'umma, dukkanin mu'minan duniya gabaki ɗaya. Sannan da irin magana a bisa ga imama, jagoranci, shugabanci. Duk za a ga malamai suna ƙoƙarin sa irin waɗannan bayanai a cikin littafansu na aƙida, da ƙoƙarin nuna lalle a dinga yin ɗa'a da biyayya ga jagorin al'umma tun daga malamai, shugabanni da sauransu, fil ma'arufi, ga abin da bai sa'a ma shari'a ba. Sukan yi bayani daga cikin ɗabi'u na ahlus sunna, ba za su yi khuruji alal umma a alal a'imma, ba sa hito na hito da shugabanni, su ɗauki makamai za su yaƙi shugabanni da sauransu, bi jawrihim, dan shugabannin su suna zalunci, ba su yin wannan. Suka ambaci karamomi, misali an maka wane ne waliyi. Akwai waliyai, duk mumini ga baki ɗaya, duk musulmi waliyin Allah ne. Sai ita wulayantaka tabaka tabaka ta, mataki mataki na. To sukan yi bayani hatta waliyai suke da koli ya suke, menene karama waliyai, duk wannan bayanai dan a tabbatar cewa baka samu cakuɗa da wasu miyagun bayanai da aka samu a bisa ga irin waɗannan, kamar irin masu guluwi. Wasu ce annabi ma a wali ya yi annabi matsayi da daraja, su ne kawo wasu maganganu da sauransu. Duk shi yasa ahli sunna suka yi ta bayani dan game da a wanke tahiyyaka, dan saboda kada a samu wasu su gurɓata maka ita.
Dole ke karanta littattafai na wasu suka bayanin waton irin su alfirq, an yana shi bain alfirq, alfirq ya ce bain littafi na da in ka kallace wannan littafi za ka ga maganganu da aka yi ta mayagun aƙidodi da suke a duniya misali. To kai hankalinka sai ya tashi, lalle daidai da misƙal zarratin bai kamata a ɗaga ma waton bayani da ya shahi aƙida ba a cikin gidajenmu. Dan kadibi kowane wani abu sai hankalinka ya tashi, amma kuma a ce maka wasu na da suke da wasu masu sallah ko wasu masu iddiya'in su musulmi na, amma suke da irin waɗannan aƙidodin kuma. Me ke su wannan? Kai ma ba mamaki idan aka ce babu bayani, ba mu zuwa makaranta, ba mu ƙoƙarin himmantuwa ga waɗannan abubuwan, a waye gari irin waɗannan abubuwa sai ta baibayowa suna mamaye al'umma. Kuma za mu dubi irin da mutane suke a yanzu. Da yawa waɗannan zuriya ƙyanƙyasa nan ta ahli sunna za ka ga da yawan su lalaci ya riga ya mamaye su, ba su tare da uwayen. Ya shiga wani magana cikin magana. Wasu idan za ka cimma mutum wannan ƙungiya, ba wai yabon abin ba, ƙungiyar Izala a yau a tsakanin da Allah, duk wanda ka ga yana ƙoƙarin nisanta kai ne da ita, nisanta kuma ɗanɗan su misali, to ka tambaye su abubuwa a zuciya ta, ko dai jahilci ya jahilci abin, ko kuma wanda duke ya bai san irin yadda an ka taso ba. Dan Allah ya subhanahu ta'ala ba dan da ni'ima ta yi ba da taimakon shi da ya kawo wannan jama'a. In ka diba irin su al'ummar sarko, irin su margayi Malam Sama'il Idris da sauransu suka fara wannan tunani tun daga farko. Wallahi ba ran da irin waɗannan abubuwa ba, da kilan Allah kaɗai ya san inda al'umma take ciki na shirme da kuma da dabirta. Amma kuma aka yi ƙoƙari aka samu wannan karantarwa ta tabbata cikin al'umma, to za a ga mutane a yau saboda ƙoƙarin lalacewa sai ga mutum yana ta arena wa'annan tahiyya ko wannan jama'a, yana ƙoƙarin nisanta kai ne da ita, tare da cewa kuma shi wai ahalin sunnan nan su ne suka aihe shi. Me yasa? Idan sun yi sakaci na a wajen dasa ita wannan aƙida, ya ga ya taso ya cimma su ma kansu kilan sunan na kawai suka ta jingina kansu a gare shi. Don haka shi ma kawai sai ya ɗauki abin kawar wani kwalab na, in ya gara ma ko wani fati na, in ya gara ma ya shigar nan, in bai gara ma ba ya abin gana shi. Ahalin sunna malamai sukan yi ƙoƙarin bayani game da abin da shahi alƙur'ani. Duk abin da ya zo a alƙur'ani ko inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya shahi Allah subhanahu wa ta'ala da manzannin shi da littafan shi da kuma ran lahira, to ahli sunna suka yi ƙoƙarin tabbatar da wannan a bisa ga yanda bayanin ya tabbata. Da ko abin ya daidai da hankalinsu ko ya yi ƙarfin hankalinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wai abin da ya daidai da hankalinka, misali a shekaran jiya malam yana karatu ake cewa yanzu wani ya ce mishi in mutum ya kafa kai ne a inda yake sujuda, Allah subhanahu wa ta'ala zai fuskance shi. Kaje to wani zai ce to idan tunda Allah zai fuskance ka a nan gar kake, to yanzu wancan masallaci su a can suna sallah, na can ma suna can suna yi, na can suna can suna yi, to duk ashe to fa abin da sha maka Allah ba irin kana ba da in ka dibi nan yanzu nan dukkanin ku da kai wani yana kallo na amma bai sa ni a baya gare shi misali sai ya kuma waya, to ashe Allah ba hakan da ba. Kaga wannan kenan yana ƙoƙarin jingina abin a bisa gami a hankali ne, shi ko abin ya ba hankali aka magana ba. Wani an ce mai Allah yakan sauko daga wannan sama a ita wannan sama ta duniya duk ƙarshen dare yana shela a cikin bayi ne masu son gafara, masu roƙo, masu mi. Sai to ai ba Najeriya misali ɗaya ƙasa ba, ina can, ina can, ina can, ina can, wannan duk haukata. Yasa sai Allah da ya tashi bayani sai ya ce a'a, masu imani waɗanda suke arrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina, da wanda yake wadihin sun fahimce shi, da wanda ya haƙa hankalinsu, kullun min indi rabbina. Za ce duk mun yi imani domin dukkanin shi daga wajen Ubangijinmu. Ya ce amma wallazina fi qulubihim zaygun, wanda a zuciyarsu akwai bata, akwai karkata, fa yattabi'una ma tashabaha minhu. Sai wannan shi ne ayi tashabaha, abin da ba gane ba. Allah ya riga ya ce ba wanda ya san haƙiƙanin fasarar abin, wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah. To.
Tun da ba wanda ya san hakikanin mi aka duhi a nan, yanda an ka ambata shi gaya ne kai imani shi aka hakan ga shi kenan ka hita. Wanda kuma hankalin kai ɗauka kawai ka abin gada shi. Ya ku yan uwa, wannan dai a kawai tsokaci na da lalle mu mai da hankali game da abin shahi aqidar mu ta ahli sunna, mu tashi mu bincike ta, ya ce aqidar ahli sunna. Malamai mu tashi mu ta bincike, a mai ta karantarwa a makarantar nan mu menene aqida ta ahli sunna. Mu ɗabbaka wannan a zukatan ‘ya'yanmu, mu ɗabbaka wannan ga zukatan matanmu, mu ɗabbaka wannan ga dukkanin wanda yake ƙarƙashinmu. Ya ku bayan Allah, Allah yana umartar ku da yin adalci a cikin dukkanin al'amuranku, yana umartar ku ku zama su kyautatawa a cikin dukkanin al'amuranku, ya hane ku daga yin zalunci da tsallake iyaka. Allah yana muku wa'azi dan tsammanin ku shiryu ko astu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. يا الله ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Allah duk abin da kuke tsoro Allah ka nuna maganin shi. Ya Allah abin da ka horo a wannan ƙasashe namu na musulmi na tashin hankali da rashin natsuwa Allah ka jaye mana. Allah ka kawo mana kwanci hankali a ƙasashenmu. Masu wannan zalunci duk inda suke a duniya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Allah ka sa tausayi a cikin zukatansu. Allah ka sa rahama a cikin zukatansu. Waɗanda ba su da rabon shari'a Allah kai mana maganin su. Allah ka kare mu daga sharrin su. Allah ka kare mu daga sharrin su. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da imani a zukatanmu. Yan uwanmu da ba su lahiya suna gida ko asibiti Allah ka ba su lahiya. Mu da lahiya Allah ka sa lahiya mu amfani mu a wajen bauta maka. Ibadallah, inna Allah ya'muru inna Allah inna salata kanat al-mu'minina kitaban mawqutan. Qumu ila salatikum yarhamukum rahman.